Akwai wata magana da nake son gaya miki, amma ban san ya za ki ji maganar ba. Jiya da daddare na je gidan ƙanwata Jamila. Sai Abban ya kira ni a waya ya gaya min wata magana da maganar da ta ɗaga min hankali sosai. Wai sun sama min mata. Aure za su yi. Ke nake so, ke nake ƙauna. Na gaya musu hakan amma sun ƙi amincewa da maganata. Yanzu menene abin yi? Akwai wani magana da akwai wata shawara da na yanke a zuciyata. Kin san menene? Idan har ban aure ki, to na gwammaci in mutu gwauro ban yi aure ba. Sun kuma san da hakan na gaya musu. Na gaya musu lallai lallai ke nake so. Sun kuma yarda da haka. Kawai abin da suka ce za a tambayi Bashir shi ma ya fito da mata sai a haɗa sai a yi auren mata da miji.
Ina so ka yi min magana da Hausa saboda ka san ni ba Igala ba ce.
Oh, na manta ashe ba Igala ba ce ke, Banufiya ce ke ko?
Yanzu dai ni na na ji me matsayin.
Eh, cewa suka yi ina da wacce nake so zan aura ko kuma babu su zaɓa min. Sai na ce musu eh ina da ita, ina da wacce nake so zan aura. Suka ce to babu damuwa sun amince. Fito da ita. Suka ce za su tambayi Bashir idan yana da wacce zai aura ya kawo ta, in babu kuma za su zaɓa mishi sai a haɗa a yi auren mata da ita.
Ina so ka sanar da su cewa ka san dai ni ba 'yan garin nan ba ce. Idan har za a ɗaura mana aure kuma za a je a ɗaura mana.
Da kuma kika ce a birni za a yi. To me zai hana a yi a Gwangwazo?
Amma kin san ko kina ɗauke da juna biyu?
Me yasa kai mun haka? Ka san dai ai wannan ƙazanta ce ko?
Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki ki fahimce ni, ki fahimci abin da nake nufi.
Me zan fahimta? Bayan ka riga ka keta min haddi, yanzu me kake nufi da ni?
Kawai ki kwantar da hankalinki kawai. Ni ma ban san abin da ya zo kaina ba ne har hakan ta faru. Amma kawai kuma menene kawai ina tare da ke kawai.
To yanzu in wani abu ya faru fa?
Kada ki ji shakkan komai, babu wani abin da zai faru. Da zaran kin ji wani yanayi kawai ki sanar da ni, kawai ina tare da ke.
Da fatan za ki ɗauki matakin da ya dace.
Matakin me ya kamata mu ɗauka?
Ko da wasa kar ki sake ki bari a zubar miki da ciki.
Ba kana nan shi yasa nake ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Lafiya?
Kin kira lokacin na aiki ne, amma ina zaune a nan ma tunanin ki nake.
Tunani na kake shine baka kira ni ajiya na kwana ba.
Ai na gaya miki cewa aiki nake ko?
Wani irin aiki kake kuma ba za ka tsaya ka saurare ni ba?
Kuma yanzu da kika zo me kika same ni na yi ba aiki kike ki same ni na yi ba?
Ni ce a gabanka, don haka duk wani aikin ofis ya kamata ka ajiye ka saurare ni. Ina so na faɗa maka magana mai muhimmanci ne. Ina kallon kaina a matsayin matarka a yanzu. Don haka ina da iko duk wani shamakin da ke tsakanina da kai. A yanzu ka dakata da wannan aikin ofis ɗin ka saurare ni. Na zo na faɗa maka ne cewa ina ɗauke da ciki. Kuma ban san ina da shi ba sai da muka je asibiti likitan faɗa min haka.
An ba ni minti. Kin zo ne yanzu ki ga min cewa kina ɗauke da cikin shege kenan? To kada lokaci ya ƙure miki, maza ki je ki nemi wanda ya miki ciki ba ni ba. Saboda ba ni ne kaɗai mutumin da yake neman ki ba.
Ba ni da wanda ya wuce ka. Ba ni da wanda ya taɓa taɓa min hannu. Balantana har hakan ta kasance. Kai ne wanda na sallama ma dukkan wata rayuwata. Kada kai min haka don Allah.
Na daɗe ina neman Allah ya kawo min lokaci irin wannan. Sai gashi nan ya zo min cikin ruwan sanyi. Tun da nake ban taɓa neman wani abu a gurin wani ɗan adam na rasa ba. Sai daga kanki. Na nemi ki taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako, amma kika ƙi kashe idanuwan kika ƙi kula, kika juya bayan kika dage. Wannan shine lokaci mai sauƙi da zan samu in ɗau fansa akan abin da kika min. Wannan cikin da yake jikinki shine fansar da zan ɗauka a kanki. Kuma ina so ki sani ban taɓa ji ina son ki ba ko daidai da na minti ɗaya ba ki a cikin raina. Maza ki fita daga nan gurin. Kin ga wancan ƙofar da take a buɗe, ki fita. Tashi daga nan gurin kafin in buga miki wannan abu akai. Out of my office! Get out!